Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa ta musamman daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da haɗin gwiwar sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha na jaddada wa al'umma cewa dokan nan ta hana goyo a kan babura da kuma takaita zirga-zirga na babur ɗin a daidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe tana nan daren dam. Wannan doka, wanda tuni gwamnatin jihar Kano ta sanar a baya, tana nan a waɗannan yankuna kamar haka: Ƙaramar hukumar Birni Kano Municipal, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Dala, ƙaramar hukumar Fagge, ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙaramar hukumar Tarauni, ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma yankin Jido a ƙaramar hukumar Ungogo da kuma garuruwan Tambuwal, Gurjiya da mazaɓar Jido da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Wannan doka an tanadi jami'an tsaro na musamman wanda za su tabbatar da ita, musamman wanda suka ƙi bin wannan doka. Haka zalika kuma hakan zai magance waɗanda suke amfani da wannan dama domin suna yaɗa rahotanni da bayanai wanda suke tsorata mutane da kuma zai sa mutane a wani yanayi na me yake faruwa. Wannan na sanar da al'umma cewa masu tuƙi na babura da adaidaita sahu ana jan hankalinsu da su bi wannan doka, domin kuwa an sanya wannan dokoki ne domin kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Duk wanda aka kama da kare wannan doka, mai babur ko mai adaidaita sahu, ko ba shakka za a yi aikin da ya kamata, domin kuwa kowane ne za a kama shi, a yi bincike, a kuma tantance, sannan kuma a gurfanar a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da a ba da haɗin kai a kuma bi wannan doka sau da ƙafa, a kuma ba jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Haka zalika, duk inda al'umma suka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, ko kuma suka ga inda ake kare wannan doka, za su iya sanar da 'yan sanda a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Wannan aiki na gamayyar jami'an tsaro za a yi shi ne tare da hukumar Karota domin ganin cewa an tabbatar da wannan doka. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sanda na jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.